Ya fi wannan yaron ilman wa aqidatan. Bangaren ilimi ya fi shi, aqidan shi kuma tafi nashi, tafi na wannan yaron kyau. Shi wannan gaba ɗaya inda kake neman mahaukaci, shi yanzu a haka shi ya fi malaman Najeriya ne gaba ɗaya. Aya ka kasa kawowa. Yanzu ba in akwai ayyukoki a gaban shi, bayan ya kawo ayan nan da zai kawo ta ma, sai mu ce kawo ta complete. In ya kawo ta complete, sai mu ce to fassara mana ita. In ya
Aya ko hadisi da Allah ya ce idan mutum ya yi kafirci ba za a kira shi kafiri ba?
Na kawo hadisi ba.
Ko Hadisi. Mai hadisin ya ce?
Ataj'alani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiya wa Allah? Amma manzon Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. Shine sai ka kawo inda manzon Allah ya ce wani mushriki kai yanzu. Shine magana.
To ni kuma zan kawo ayan Qur'ani da wani ya shirka Allah ya kira shi mai ya kafirci, Allah ya kira shi mai kafiri. Ka ji da Qur'ani ko?
Kana kokonto da Qur'ani kenan. Ka san kana kokonto da abu kakan gwada cewa
Tambayar ka nake.
A magana na baya da ne magana akan wannan yaron, nake cewa bai iya karatun Alkur'ani ba. Ko aya ɗaya ba zai iya karanta mana farko zuwa ƙarshe ba.
Ga inda wani ya sa wa Allah kishiya, Allah ya
Gashi nan yanzu
ya kafirta shi. Allah yake cewa waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalila innaka min ashabin nar.
Aya ba za ta karantu ba. Aya ba za ta karantu ba. Aya ba Gutsuran aya.
Wannan ayan Qur'ani ne kuwa?
Ba za ta
Allah yake cewa
A dan sake maimaitawa mu ji.
Allah yake cewa ya sanya wa Allah kishiyoyi. Sai da ya bata, ya haƙuri, ya haƙuri.
A afuwan malam. Ayan Qur'ani fa, Qur'ani ba wasa ba ne.
Ya haƙuri, Ya haƙuri.
Wannan ayan babu ita cikin Alqur'ani.
To shikenan.
A karanta ta da kyau.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah ku bari.
Ba a karanta ta da bima a fi ma ma'ana. Ayan Qur'ani dole a karanta ta yadda Allah ya saukar wa manzonsa. Ni ina da ja akan yadda ta karantu, sai a karanta mana ita da kyau. Babu wannan ayan Alqur'ani mai girma.
Aya ta 8. Mai Qur'ani zai buɗe sai ya karanta. Allah yake cewa ya sanya wa Allah ya sa
Ba za ta karantu ba kenan. A in ba za ta karantu ba gaskiya ne ustaz, ba za ta karantu ba kenan. Gaskiya ne. Ka karanta ta. A karanta ta muji. Hujja ne nake buƙata yanzu, ban iya ba kenan, ba za a iya karanta mu ba.
Wala ga mishi zuma ta nawa?
A karanta malam, a karanta, a karanta ayan. A karanta ta, mu ba mu ji ta ba. A karanta ta ayan Qur'anin ta fito.
Yanzu wane ne malami? Yanzu wannan ne da ba zai iya karanta gutsiran aya ba. Gutsiran aya a cikin aya ɗaya ce fa. Ayan an kasa ta gurin kashi biyar, amma ba zai iya kawo kashi ɗayanta ba. Kuma amma 'yan jarida, 'yan BBC ko Voice of America ko wane ne, in sun tashi, ko DLC Hausa, in sun tashi sanarwa ya ce ai gwamnatin Najeriya ta dakatar da wani babban malami, ko gwamnatin abin nan ta dakatar da wani babban malami, ko an yi wani babban malami, ko da wani irin ma'auni suke aunawa su gane mutum babban malami ne aka yi mai kaza oho. To irin wa'innan yaran a ce su ne za a ban ma addini a hannunsu? Yanzu da ya kalla duk raunin Jamilu, shi yasa waɗanda suke ganin kamar mu muna faɗa da Jamilu, ba wani da ke faɗa da Jamilu. Jamilu ya rarumo abin da ya fi ƙarfin shi ne, amma da Jamilu ya tsaya a matsayin shi, ai Jamilu abin so ne, abin ƙauna ne. Ko wannan aikin da ya yi na wannan yaron, muhawaran da ya yi da wannan yaron, ai za ga ya burge ka. To amma shi problem ɗin shi da mu ya ƙi tsayawa a matsayin shi ne. To amma ga duk da abin nan ɗin shi ya fi wannan yaron ilman wa aqidatan. Bangaren ilimi ya fi shi, aqidan shi kuma tafi nashi, tafi na wannan yaron kyau. Shi wannan gaba ɗaya duk inda kake neman mahaukaci, shi yanzu a haka shi ya fi malaman Najeriya ne gaba ɗaya. Aya ka kasa kawowa. Yanzu ba in akwai ayyukoki a gaban shi, bayan ya kawo ayan nan da zai kawo ta ma, sai mu ce kawo ta complete. In ya kawo ta complete, sai mu ce to fassara mana ita. In ya fassara mana ita, sai mu ce maganganun magabata akan fassaran da ya yi. In ya kawo, sai mu ce ra'ayoyin magabata kuma akan ayar. In ya ƙara kawowa, sai mu ce to meye ra'ayoyin malaman Najeriya kuma, tunda ya san cewa akwai malamai a Najeriya, kuma ko mun tsiyan shi zai ce shi ɗalibi ne. To meye kuma ya malaman Najeriya suka fassara wannan ayan? Duk sai fa an yi wa'innan tambayoyin. To aya bata karanta ba, gutsuran aya ma bai karanta ba. Wa iza masal insana durun, wa iza masal insana durun da rabbahu muniban ilaihi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andada liyudilla an sabili qul tamatta'a bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Suratul Zumar. To qul tamatta'a bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar ma ya kasa abun nan. Wannan kai ka san dai an shiga uku in dai aka ce haka za a tafi da wa'annan yaran, su ne ake regarding a matsayin malamai, har gida manya-manyan gidan jaridu suna sanar da su a matsayin wa'insu manya-manyan malamai. Yau malam wane ya kulle tafsirin shi, ko kuma gwamnati ta kulle masallacin malam wane, ana ganin kawai wani mutum malamin Allah ne, malamai suna ƙiyayya da shi, malaman Najeriya suna ƙiyayya da shi, gwamnati tana ƙiyayya da shi, naka an kulle mai masallaci, daga nan sai ƙara ɗiban wa'insu mabiya da yawa. Wannan duk abun nan ne, wannan Wa'annan Allah ya taimake ku, Dan Fodiyo ba nan, da a ce Dan Fodiyo yau yana nan ya ga wa'annan yaran, ba sai ya yaƙe su ba? Dan Fodiyo ba sai ya ba mu takobi mu raka su har tafkin Chad ba, sannan za mu ƙyale su? A ce wa'annan su addini ke hannunsu, mutane suna ziga su, ai malam wani an tsaye da an dakatar da karatun shi. Ai naka dakatar da karatun waye? Malam wani da wani ma'auni ku yan jarida kuke auna ku gane malami haƙuri sanar da shi?